Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Na gode. Allah ya saka maka da alkhairi.
Gode wa Allah da ya bani damar cika gorata da ruwa.
Banda Allah ya saka zo. Na tabbata babu inda zan kwana sai a kiyama.
Kako me ya kawo ka wannan wadaje mai matuƙar hatsari? Ka san ko wajen nan ba a samun ruwa cikin sauƙi.
Wallahi ban san komai ba akan wannan wuraren. Kawai dai na tsinci kaina ne a nan.
Ina ka nufa?
Ban sani ba wallahi.
Ina ne garin?
Ni mutumin Kabawa ne.
Gashi kuma ban san Kabawan ba. Me ka fito nema? Gashi kuma kai ba kai kama da fatake ba.
Matata ce na fito nema.
Kana nufin ka jefa kanka a hatsari kan mace, ka shigo wannan bakin dajin mai hatsarin gaske?
Mace ce amma mai muhimmanci a rayuwata.
To ko dai uwar 'ya'yanka ne? Kash. Da a ce wani abu ka fito nema mai matuƙar muhimmanci, da na taimaka ma na baka gurasa ta.
Babu komai. Haka ma Allah ya saka maka da alkhairi. Na gode.
Zan so a ce ka bani labarinka.
To fa, wannan shiri da kuke gani kamar yadda kuka gan shi sunan shi Ɗan Gado. Ɗan Gado, gadon sarauta ya yi, gashi kuma ya fito neman soyayya. Shin da ni da kai za mu iya fita neman soyayya? Wannan hali fa da kuke ganin ya shiga, ba hali ne ya shiga akan kwaman Bafulatana mai kiwo a daji, wacce ya ganta kuma ya kamu da soyayyarta. Wannan shirin yana nuna muku ƙarfin soyayya da yanda idan mutum ya ga mutum yana son shi zai faɗa cikin tsananin son shi. Da ni da kai za mu iya sadaukar da rayuwarmu, mu sadaukar da gadon da muka yi na sarauta, mu fito neman soyayya. Da ni da kai za mu iya jure duk wannan wahalar mu shigo daji neman soyayya. Shin wai ma zai yi nasara na samun wannan Bafulatana ko kuma ba zai yi nasara ba? Duka sai mun biyo mun zauna mun kalli wannan shiri sannan za mu samu amsar wannan tambayar tamu. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan shiri tiryan-tiryan a wannan tasha mai suna Hausa Cinema Plus. Mun gode.
Labari na.
Gaishe ka Yarima. Gaishe ka Yarima.
Abin da nake umarta ku da shi yanzu, kowanenku ya fita ya ba mu wuri, ina so zan yi magana da ɗana Yarima.
Allah ya taimaki sarki, an gama. Allah ya ƙara lafiya.
Allah ya baka yawan rai. Ina cikin gida sai ga ɗan saƙonka ya ce kana buƙatan gani na.
Yarima Ismail, ina so in yi magana da kai.
Allah ya baka yawan rai. Idan umarni ne ka kaddara a zuciyanka, na amsa, saboda ba zan taɓa saɓa maka ba insha Allah.
Na sani Yarima. Shi ya sanya lokacin da zan zaɓa maka mata ban yi shawara da kai ba.
Mata kuma, ranka daɗe?
Ƙwarai kuwa. ‘Yar sarkin Sami ce, wanda yake kuma ka san tsakaninmu. Tuni na yi magana da shi, yarinya kuma ta ce ta amince. Saboda haka ka shirya ‘yan rakiya, ku kama hanya ku tafi Sami, domin ka ganta ku yi magana da ita.
Godiya nake, ranka daɗe. Godiya nake.
Wannan shine magana da nake so in yi da kai. Allah ya yi maka albarka.
Amin amin, ranka daɗe. Na gode. Da fa a wannan gurin kakanninmu suka zauna da farko, kafin daga baya suka tashi saboda muggan dabbobi da suke gurin, suka koma can inda muke zama a yau.
An ce akwai makwantan kakanninmu a wannan wurin ko? Shi yasa mai martaba ya hana noma a wannan wurin.
Kwarai, haka ne.
Ka same shi ranka ne.
Na same shi,
Ka same shi, haka ne. Haka ne ranka.
Saboda Allah, lafiya kuka me kike yi? Kuma wannan ai zomona ne, yanzu nan na harbe shi, shine na biyo sawun shi.
Dama ba na riƙe shi don ina son shi ba ne. Na riƙe shi don tausayin shi ne. Gani na shi dabba ne, amma ga shi ka harbe shi. Mai ya maka? Yana cikin 'yan uwan shi suna wasa a kwanciyar hankali kamar yadda muka yi. Ba don in shi naman shi ba ne. Amma ga shi, ka karɓa ka je da shi. Na shan in ka shi wannan, bai za ka ƙoshi ba. Ki karɓa, ki tafi da shi.
Shikenan. Ni na haƙura da shi. Je ki da shi, na bar miki. Ki riƙe shi ki bar shi, na bar miki, je ki da shi.
Da gaske kike yi?
Kwarai da gaske.
To shi kenan. In har da gaske kike yi, to ni zan tafi da shi gidanmu. Ruganmu na shan gaba, zan je in yi jinyan shi.
Amma bayar Allah, da Allah me sunanki?
Sunana Baɗo.
Da wani yare kenan wannan?
Da Fulatanci kenan.
A ina kike da zama?
Ruganmu na shan gaba. Ina tare da mahaifiyana da mahaifina.
Shikenan, je ki.
Ismail, ya na ganka kuma nan wurin haka? Kai na ɗauka ma tafiya ta nisa.
Lafiya ƙalau wallahi, kawai dai tafiyan ce na fasa.
Fasa. To zauna kai min bayani menene?
Mun yi nisa har mun kai tsohon matsuguni. Sai na ga zomo. Na harbi zomon da kifiya. Na bi zomon cikin itatuwa domin in ɗauki abin da na farauto. Sai na iske zomon a hannun wata 'yar bafulatana.
Zomo kuma?
Ƙwarai da gaske. Babban abin da ya sa jikina ma ya sanyi shi ne yadda na je na sami yarinyar tana kuka riƙe da zomo a hannunta.
To shi ne. Har yanzu ni baka gaya man dalilin da ya hana.
Kalaman yarinyar ne suka burge. Ta iya kalamai masu daɗi, masu sanyaya zuciya da kuma gaskiya a ciki. Soyayyar yarinyar ce ta burge. Soyayyar yarinyar ce ta shiga zuciyata. Na ji ina son ta. Na yi ƙoƙarin yi yaƙi da haka, amma abin ya gagara.
Kai, rufe mana baki. Sai wani zance kake na soki burutsu, ka ce wancan ka ce wannan. A ina ka sami yarinya? Yar wace ce ita? Waye ubanta? Kuma a ina ubanta yake sarauta?
Ka san abin da nake so da kai? Wannan magana.
Salamu alaikum.
Yawwa. To, yawwa. To, ka gani ka so ka yi rana, ka zo ka sayi madara ko kuma kindirmo, kindirmo, babu kindirmo sai madara. Ai, ma'inna. Shi ma babu.
A'a, ni baɗo na zo nema.
Baɗo?
Na.
Ka gani ko? Baɗo ya je ya yi siriritan nashi wanda suna sayan kaya a wurin shi, gashi har ya zo ya biyo shi a ruga ko?
A'a, na zo ne duba wani zomo da na harba ɗazu da na fito farauta. Shine ta karɓi zoma akan za ta yi mishi magani.
Oyo, ta faɗa mana ko to naka ne. Ai yana sha yana duba shi yana ta kuka. Kin sani fa Baɗo duka gidan nan gaba ɗaya duk sun kakannin mu ba a taɓa samu mutum ɗaya ko mace ko namiji wanda yana yin hali irin na Baɗo ba. Baɗo akwai tausayi na dabba. Ko an she a daki dabba ba zai iya ba. Ya ɗauki sauro dai haka ya daki dabba ba zai iya ba. Ko irin ya yi burga ba zai iya shi ba.
Tana ina ne?
Gashi yana shan shi, gashi can a cikin wancan, kaga yawwa, kaga wancan. Wancan yana cikin wancan. Ka gani ko? Yana nan a wuri.
To, tunda dai yanzu zomanki ya samu lafiya, ai sai mu gode ma Allah. Tunda mun ci sa'a bai karye ba.
Ni fa ba maganan zoman ne karo.
To, ke kuwa ai na zata maganar zoman shine idame ki har kika zo guri.
Ni na fi tausaya wa kaina ma fiye da zo.
Kai ko bawan Allah, me isa kake tausaya wa kanka? Ban gane ba.
An shiga cikin jikina ne aka sace wani ɓangare na jikin. Tun daga lokacin da al'amarin ya faru har zuwa yanzu bani da lafiya.
Ke kuwa har akan shiga jikin bil'adama har a cire wani gefen a jikin shi bai sani ba, ban fahimci me kike nufi.
Zuciyata aka sace.
Zuciyarki aka sace? To ke ta ya aka yi aka sace zuciyarki? Inda an sace zuciyarki ai da mutuwa zaki.
Mutuwar tana zuwa ne a hankali a hankali. Yanzu magani na zo nema.
Maganinta. To, ba na gane maganar ku ta Hausawa. Da kin daure, kin faɗa mun shi dalla-dalla.
Kina so in ce ina son ki, ina matuƙar ƙaunar ki, idan na gaya miki haka kai tsaye kina ganin babu matsala?
Kina so na fa kika ce. Abun nan yana ban mamaki. Ku kwaɗo, ba ku jin kunyan ku kalli idon mutum ku gaya mashi magana. Yanzu haka kalli ƙwayan ido na ka ce kana so na.
So nake ki dubi cikin idanuna domin ki tabbatar da cewa ina son ki da gaske.
Bari ki ji, ban san kowa naki ba. Ban san ina kika fito ba. Ban san me aikin ki ba. Amma ki je ki samu Baffa. In Baffa ya baki dama, shikenan.
Suwaida. Suwaida. Ismail, ina so ka faɗa min yaya kuka yi a Sani. Ka ga yarinyar kun tattauna da ita?
A'a, ban je ba.
Ka je ba? Wato ka bijire umarnin da na baka shi kenan magana ta wuce?
A'a.
Faɗa min inda ka je bayan ka fita daga cikin gidana na ce ka kama hanyar Sani. Ina ka je?
Ban taɓa yi maka ƙarya ba kai. Ba na fata Allah ya nuna. Tsakani da Allah na kuma gurin yarinyar nan na ganin wannan ba.
Kai. Ina so ka tabbatar mu kanka ɗai kuwa? Domin ni fa a gaskiya na fara kokanto. Kai da kanka kake gaya min cewa ka bijire wa umarnin da na baka. Ismail.
Aka daɗe Allah ne ya haɗa ni da ya samu soyayya ta a cikin zuciyarta. Ban taɓa jin kwatankwacin yadda nake ji kan mace mace. Ban taɓa son wata mace a duniya kamar yadda nake son ta.
Haka ne, Ismail. Na san Allah shi yake haɗa kuma shi yake rabawa. To abin da nake so da kai ka sanya a cikin zuciya. Allah zai raba mu. Shin wai ma wane ne uban yarinyar nan ne da kake tauna haya gaga a kanta? Wane ne shi?
Wani Bafulatani makiyayi. Rigarsu tana nan nan wajen tsohuwar matsuguna.
Kai, ba na so in sake jin wannan magana daga cikin bakinka. In dai ba so kake zuciyata ta buga. Sama'ila, kana tunanin cewa kai za ka auri wata da sunan cewa matarka ce, ba kuma 'yar sarauta. Idan ma har akwai, sai dai in a cikin ranakun da suka zama wannan ita ce rana ta ta ƙarshe, ba ni a raye, to sai ka aure. Amma har abada jini na ba zai aure ka ba. Kan me?
Ba ni na ɗaura wa kaina ba, ranka ya daɗe. Ka san so baya shawara da mutum. Sai dai kuma dai.
Kai, ka tsaye mun baki daga nan. Don me za ka riƙa gaya min irin waɗannan maganganu? Tun da aka haife ka ban taɓa jin haushin ka ba. Amma irin waɗannan kalamai da kake gaya min yanzu, fuskarka ta fara zama mummuna a cikin zuciyata. Na fara ganin baƙin zuciya. Na fara ganin baƙin fuskarka. Kai, kar ka bari tsanarka ta shiga cikin zuciyata. Abin ba zai maka kyau.
Kai haƙuri, ranka ya daɗe. Ban taɓa jin zuciyata da ƙarfin gwiwa irin na wannan karon. Ji nake a cikin zuciyata zan iya haƙura da komai, zan iya jure komai, zan iya sadaukar da komai akan wannan yarinya.
Oh, za ka iya sadaukar da mu kenan mu iyayenka, za ka ba da mu sadaka ko?
A'a, ranka ya daɗe.
Za ka iya karɓan kuma tsinuwa a kanta.
Har abada ina neman albarka. Ba kwa daga cikin mutanen da zan iya sadaukarwa a kan wani ɗan adam a duniya. Sai dai kuma zan iya sadaukar da kaina da kuma mafarkina.
Ismail, Ubangiji Allah ya sanya lafiyanka kalau, domin ni na fara kokanta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alaikum salam. Sama'ila. Sanda zuwa. Marhaban. Maraba. Maraba. Ki zauna mana. No.
Oh. Ya su inna?
Lafiya kalau ake. Madalla. Kaman ka sani dama ta ina son in ganke ko? To ma gaskiya jiya an daɗe ana hira, kuna yi surutu, kuna surutu har na she. To wannan zomo ne ya kawo shi kuwa? Ya zo ya duba zomo ko kuwa dai akwai dai magana. To shine kuma sai Biɗa ta shigo ta faɗa mana magana wanda ka faɗa mata, ka gaya mata komai duk abin da ka faɗa mata ya ta faɗa. Eh, wallahi. A'a, ya so sa kanki, ai kunya, ai ka gama, ka yi rashin kunya kam. Dan mu a nan Sama'ila ba yi haka. Kai baki tura wani, kai baka tura manya, kai baka she komai ba, kai da bakinki za ka zo ka kira yarinya ka she kai kana son za ka aure shi. Eh? Mu a nan ba a yin haka.
A yi haƙuri, na yi laifi baba.
A'a, ba haƙuri ba, wannan magana ai ya wuce, ba batu ba laifi ba ne. Kowa al'ada ai da nashi. Ba ke gani ba yanzu ni ba duk na yawon duniya ba da na tafi nan, na tafi nan. Na zauna da ke mu yi magana, kana suriki na? Ai ba zai yiwu ba. Eh, to saboda haka ai ba komai, ba komai wallahi. Abin da nake so da ke, ki turo mutanen ku zo su same mu nan wurin mu, mu zauna. Mu yanke lokaci a yi aure. Dan aure duk wanda ya she yana son naka, kai yake so. Eh.
Ai baba, iyayena ba ɓoyayyu ba ne.
Ai na sani, tunda suna zuwa shin kasuwa, kila muna haɗuwa da su. Eh, ko sun kawo zakara ko sun kawo wani abu.
Ni ɗan sarkin Kabawa ne.
Kawai, ka yi Sama'ila. Magana aure baya son wasa, do Allah. Ka bari ka shirya wannan magana.
Baba, ba da wasa nake ba. Da gaske wallahi ina son Baɗo, ina so kuma a amince min in ci gaba da magana da ita.
Ya? Da gaske?
Ƙwarai da gaske, ni ne ma babban ɗansa.
Inda na sani kai ɗan sarki ne, sarki babban sarki wanda ke nan wurin. Kai babban da domin fa an saba da ke ba yi haƙuri. Ba zai yiwu.
Amince min in ci gaba da magana da ni na san yadda zan yi magana da mahaifi zai kuma amince.
Koi, kai Isma'il. Ɗan sarki. Koi. A ina Isma'ila. Koi. Isma'ila. Kin sani fa ba zai yiwu ba. Iyayenka ba za ki bari shi ka ya auri baɗo ba. Ko? Ka mu zo mu ta yi wahala ki bari don Allah. Amma in kina son ganin baɗo ga hishan ga ina kina yi magana yana wuri. Ka je ka gan shi ko magana amma ka sallame shi ka she ba za ka ƙara zuwa ka tafi abinki don Allah. Eh, ayi haƙuri, ayi haƙuri. Na gode.
A yi haƙuri dai a bar ni in ci gaba da magana da Baɗo. Ni na san yadda zan fuskanci mahaifina da magana. Zai amince.
Na sani amma dai ka she yadda na faɗa maka. Ka ƙara zuwa ko? Oh oh. Oh oh. Yana shan, yana shan, yana shan. Kai.
Assalamu alaikum.
Lafiya. Inna. In hanko.
In hanko.
In hanko. Inna inna ta ji haja. Joda, ki zauna.
Laifi na mata ne na ga ta tashi.
Baki mata komai ba. Inna ai ba za ta iya tsayuwa kusa da ke ba. Kunya ba zai batta ba.
Na samu babana mishi bayani kamar yadda kika umarce ni, amma ya nuna rashin amincewar shi akan al'amarin.
Duk da ban san menene dalilin da Baffa iƙi ba, amma na san dalilin Baffa mai ƙarfi ne. Duk rugan nan, in dai saurayi izo rugan nan ice iya son da, Baffa baya hanawa. In dai ɗan nan iya son shi. ‘Yan uwana uku suka yi aure. Ɗaya ita ce kaɗai ta auri ɗan uwana Bafulatani. Biyu su kuma tun da suka yi aure har yanzu ba su ma san inda muke ba. Ka san na gaya maka mu Fulanin tashi ne.
Eto ya nuna rashin amincewarsa ne saboda na faɗa mishi ni ɗan sarki ne.
Yanzu kina nufin ke ɗan sarki ne? To, kin ga ai tafiyan ba zai yi ɗaya ba. Tafiyan mu ba zai yi ɗaya ba. Babu yadda za a yi sarki ibari ɗan shi ya auri 'yar makiyaya. Wa'anda suke zama a cikin daji, wa'anda mutanen duniya ma suna yi musu kallon ba su da asali.
Kada ki damu. Ke faɗa ma baba wannan ba matsala ba ce. Ni zan samu mahaifina zan mishi bayani. Na tabbata zai amince saboda mahaifina yana so na sosai. Duk abin da na zo mishi da shi yakan karɓa.
Ko da baya so, idan na nuna ina so na dage, to yakan haƙura ya bar mu.
Ba zan ɓata yawun bakina ba, Ismail. Ki yi haƙuri, ki je ki nemi ƴan uwanki, ƴar sarki ki aura. Amma kin fi ƙarfi na.
Baɗo ba kya so na kenan?
A yanzu ba zan iya baki amsa ina son ki ko ba na son ki ba. Amma zuciyata ba ta jin komai a game da ke.
Abin da nake tambaya, akwai wanda ya san wata ruga a tsohon matsuguni?
Allah taimake ka. Riga ɗaya ce tak a wajen ta Harɗo.
Ka san shi Harɗon?
Ranka ya daɗe, farin sani ma kuwa. Dan nakan siyi man shanu a gurinsa duk sati.
To ka je ka taho mana da shi.
An gama, ranka ya daɗe.
Ina son ganinsa.
An gama, ranka ya daɗe.
Sai da na she don Allah don ya tafi. Abu ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba tsakaninsu. Ko ya she ɗan sarki, ina ɗan sarki ina zuwa ruga she zai nemi yariyar mu. Na kore shi na she ba zai yiwu ba ya tafi. To menene na yi kuma?
Kaga Ardo, duk wannan surutun a gaban sarki ya kamata ka yi shi. Ni dai kawai ci aka yanto da kai. Yawwa.
Kai, wannan yaro ya ja mana tashin hankali, ya ja mana bala'i. Ko ya ja duba bala'i ne fa ya kawo mana fa a nan gidan fa.
Ka san wani abu? Ni fa ban san komai akan kiran ba. Yanzu ka shirya ko mu tafi kafa ka kafa ta.
Wani shiri? Wani shiri na gani? Wani shiri? Motai. Ta? Tahiyan za mu yi ko?
Ka zo mu tafi mana.
Ba wani wanda zan faɗi shi ina ta wurin. Eh, sannan ranki shi daɗe.
Harɗo.
Ranki shi daɗe.
Muna so mu sani. Wa ya baka izini? Daga ina kake? Kai wane ne? Ka shigo ƙasata ka zauna.
Ranki shi daɗe. Da zo nan ya kai shekara 3 muna shikin na murfa uku. Muna shikin ƙasan ka, ranki shi daɗe. To, amma da muka zo an she Galadima shine zai bamu dama mu zauna. Shine mun je wurin Galadima, shine ya yanka mana ya bamu wuri muka zauna. Eh, Galadima ne ya.
Abin da nake so in sanar da kai na gaba.
To, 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 ranki shi.
Ka ja kunnen ‘yarka. Ko da wasa, kar in sake jin labarin ɗana Yarima yanzu.
Ranki shi daɗe.
Ka san shi ko baka san shi ba?
A'a, ranki shi daɗe, ikon Allah ne ya haɗa shi kuma da tsotsayi da ya kawo ni nan. Shi ne ya kawo. Domin da suka zo suka fara shi na shi zanshe, yana zanshe, mu sani ɗan ina ne, ba mu sani ɗan ina ne. Ya kwana biyu na she kai, ba za mu bar shi yana ta zuwa yana zanshe ba, kai daga ina kake? Shi ne ya faɗa mana ɗan nan gida da shi, to ka bari, ka bari. Shi ne na kore shi, na ce to mu ya bari wurin saboda ba zai yiwu ba a shi ɗan nan gidan ya aure yaron wurin mu ɗan raga. Eh.
Daga nan sai me ya faru?
Ranki shi daɗe, ai da na kore shi, na kore shi ne.
Hattara dai wa Fulatinin ƙauye, kula.
Ya kama kuka.
Yarima baya kuka.
Yarima yake kuka? Saboda ‘yarka?
Ba kuka haka irin wanda ake yana ni shakuwa shakuwa yana numfashi.
Kai, abin da nake so da kai in gaya maka, ka kiyaye da kyau. ‘Yarka, ka nemi ɗaki ka kulle ta har abada kar ta ƙara. Balle su ido da ko kuma ka gaggauta yi mata aure.
Za a aure shi, za a aure shi da mun.
Idan ba haka ba kuma abin da zai biyo baya ba zai muku daɗi ba gaba ɗaya.
Ba zai shame mu ba, ba zai shame mu ba, insha Allah, in Allah ya yarda.
Ka iya bakinka.
Dama akwai ɗan joɓi shine yake sai shi. To za sai mu koma da shi ya aure shi.
Tashi ka bani.
To, ranki shi daɗe.
Tashi ka fita. Tashi ka fita. Godiya yake. Allah ya huci ran sarki.
Ni dai ina baka baki ko na roƙe ka don Allah don annabi, don Allah don annabi, ki tafi ki bar nan gurin, don Allah ki koma. Saboda kin gani fa sarki ya yi fushi. Kada ya sake waiwayo mu kuma fuskan shi shine muke tsoro kuma ya zo ya same mu ko.
Baba, ina mai tabbatar maka da babu abin da zai faru. Kuma ai ba kai ya kamata ka roƙe ni ba, ni ne ya kamata in roƙe ka a matsayinka na uba.
To, ne uba ne a shekara. Amma yanzu ai kai mai gidanmu ne ko? Tunda ko gobe aka she sarki babu shi, wane ne sarki? Sai ne zaki sarauta. Kuma dukan mu a ƙarƙashin ka muke ko? Mu yanzu ba abin da za mu she. Kuma ya she bai so, ya she bai so. Kai ma na she ka fita, ka koma don Allah. Eh?
Baba, ina Baɗo?
Baɗo ban gan shi. Mun kuma rufe shi, mun ɓoye shi. Saboda sarki baya son shi da kai.
Shikenan baba, na san yadda zan bullo ma al'amarin. Amma kafin in tafi ina so ka sani. Wallahi na fi son Baɗo fiye da sarautar nan da kake. Sarautar da ake so a hana min ‘yarka domin shi, to na fi son Baɗo fiye da sarautar. Ina so in tabbatar maka da cewa wallahi babu abin da zai raba ni da Baɗo sai dai mutuwa.
Sarki baya so.
Kuma gaskiya abin da mai martaba ya yi bai kyauta. Abin da ya ba daidai ba ne. Gaba ɗaya ya firgita mutanen nan, ya sa su sun yanke hukuncin da ba su yi niyyar yankewa ba. Wannan ai bai kyautu ba ya haka.
Ka rufe min baki. Mahaifin naka ne bai yi abin da ya kamata ba? Kai har ka fi shi sanin abin da zai iya yayi daidai? Eh? To ka kiyaye ni, ka riƙe bakinka.
Umma, mutane ne su ma kamar yadda muke mutane. Da mu da su ba mu da bambanci a gurin Allah. Babu wani wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi imani.
Mun san da haka, amma ka rufe min bakinka tsarai, ka ja bakinka ka yi min shiru. So kake ka je ka auro mana 'yar oho? 'Yar wanda ba a sani ba, kana ɗan sarki jikan sarki? Gaba da bayan ka sarauta? So kake ka ja mana abin kunya a cikin gidan nan? Idan aka zo karanta tarihin mutanen cikin gidan nan sai a dinga, idan aka zo kanka ko kan wani abin da ya shafe ka shikenan sai a shiru? Ana jin kunya ba za a iya faɗa ba? Eh? To ka kiyaye ni.
Allah ya baki yawan rai. Cikina na bani kuna dab da ku rasa. Hatta gawa na sai kun neme ta kun rasa.
Kai?
Ba zan taɓa auren wata mace ba idan ba Baɗo ba.
To kuma ba za ka aure ta ba, ba za ka aure talakawa ba. Ka jin gaya maka. Kuma ɗan sarauta jika sarauta za ka aura, ni kaina nan ƴan sarauta ce, kakanninka kaf gaba ɗayansu sarauta ƴan sarauta ne. Ka jin gaya maka, ƙarya ma kake ba inda za ka je.
An ce min ta nan kike biyowa idan kika taso daga kasuwa.
Don Allah, don Annabi, ina roƙon arziki, ki haƙuri, ki rabu da ni.
Idan har kina so in rabu da ki, ki dawo min da zuciya.
Ki rabu da ni. Don Allah, a dalilinki har gaban mai anguwa aka kai mahaifina. Tun da nake ban taɓa ganin bafa ya zubar da hawaye, sai ta dalilinki.
Da soyayya na zo muku, ba da ƙiyayya ba.
Amma dai ka san soyayyar ka ba ta da amfani. Sai dai ta haifar da fitina a cikin rugan nan.
Tsaya ki saurare ni.
Ba zan iya sauraron.
Baɗo. Baɗo.
Ina jin ka, faɗa min maganar da kake tafa da ita.
Allah ya taimake ka. Ai wani labari na zo da shi mara daɗin ji. Ka san tun da sarki ya samu wannan aikin na bibiyar Yarima ban zauna ba, kullum ina yi. To Allah ya taimake ka, jiya da idona na ga Yarima yana ta lallaɓa 'yar gidan matsiyatan nan wadda ba su da abin sha sai madara kamar jarirai, tana ta wulaƙanta shi.
Rabe? Yariman da kansa?
Tabbas Yariman na gani. Ai gudun kan nema ƙarya shi yasa na zaɓi in feɗe ma biri har bindi.
Shikenan, ba wani abu. Insha Allah wannan maganar da ka zo ka ita kamar mai martaba ya ji ta.
Allah ya taimake ka.
Mun gode.
Allah ya taimake ka.
Mun gode.
Allah ya taimake ka. Sai an jima.
Madalla.
Ranka ya daɗe. Ya na leƙo ta taga sai na ga kawai kana ta yawo a tsakar gida baka kwanta ba, baka yi bacci ba.
Khadija, ba zan iya yin bacci ba. Bisa la'akari da irin maganganun da Ismail yake faɗa min, maganganu ne masu tayar da hankali. Ya tayar min da hankali ƙwarai ainihin, ba zan iya yin bacci ba.
Ranka ya daɗe, yanzu akwai wani mahalukin da ya isa ya hana ka bacci a faɗin ƙasar nan? Balle a ce Sama'ila ya hana ka bacci, ɗan da ka haifa a cikin cikinka, ai bai isa ba.
Abin da nake so ki gane Khadija, maganganun da Ismail yake masu tayar da hankali. Yana faɗin cewa yana fa iya mutuwa idan ya rasa auren yarinyar nan, babban abin da zai yi kenan, ko kuma a samu akasin haka to zai guje mu ya bar mu kwata-kwata gaba ki.
Lahi ba zai iya aikatawa ba, duk wannan barazana ce, ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Ba dan komai ba ko dan saboda sarautar nan da yake jira ba zai je ko ina ba.
Khadija, na san Ismail fiye da yadda yake tsammani, ba wannan ne a gabansa ba. Zai iya mutuwa akan wannan magana tunda shi ya sa kanshi. To ni kuma mutuwar Ismail a gare ni, ran da duk aka ce Ismail ya bar duniya, ya mutu, ran nan ne ni ma zan bar duniya, na mutu, ko kuma ran nan ne jajibirin mutuwata. Kina magana sarauta, ba sarauta bace a gabansa, baya kallon wannan, baya kallon ta. Haba.
Wato
Khadija, abin da nake so da ke, gobe idan Allah ya kai mu, ku zo ku same ni da safe da ke da Ismail, za mu yi magana da shi ta ƙarshe. Wannan shi ne ƙarshen magana.
Ci zuciyarka, ka je ka samu ka ɗan kwanta, ko ka samu bacci, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri.
Ismail.
Na ba.
Za mu yi magana da kai ta ƙarshe. Kuma daga wannan ba zan sake yi maka wata magana dangane da maganar aure. Ga mahaifiya, ke ce shaida.
Ƙwarai kuwa.
Dan ka ji da kyau.
Wannan haka yake.
Ismail, ina so ka gaggauta rabuwa da makulata. Wannan shine umarnin da na baka.
Ismail, ka rabu da yarinyar nan mana. Bata dace da kai ba. Ko ta ina ba ta inda kuka haɗu da ita. Mutane ne ba masu asali ba. Suna ta yawo kullum ko ina, su tashi nan su zauna nan, su tashi nan su zauna nan. Kullum sai yawo suke, sai ka ce ƙudajen zuma. Me za ka yi da ita?
Yana daga cikin soyayyar iyaye a kan ɗansu.
Nema mishi maganin damuwar da take damun shi. Ba ku san yadda zuciyata take raɗaɗi ba ne akan yarinyar.
Ai haka ne, kullum kimin shiru. Kai kenan daga an yi magana sai ka ce zuciya zuciya. Kai taka zuciyar abin da take so kawai shi ka san shi ka damu da shi. Kai baka san abin da yake damun mu a namu zuciyar ba. Ko?
Ina ƙyale shi. Ismail, zan baka zaɓi biyu, sai ka zaɓi ɗaya cikin biyu. Ko dai ka bi umarnin magana da muka kai aiki da ita, ko kuma ka zaɓi Bafulatana. Cikin biyu sai ka zaɓi ɗaya.
Ismail. Ismail.
Ta, lallai wannan kana karɓar jarabawa. Wai me yasa wasu ƙabilun, musamman Fulani, ba sa so su ba ma mutumin da ba ƙabilarsu ba aure, ko da kuwa ma'auratan suna son junansu, musamman ma Fulanin daji? Domin ni na ga yanayi irin wannan da ya kasance da yawa. Ka ga Bafulatana tana son Bahaushe, amma idan har ka ga an bata, to an kai ruwa rana. Saboda me? Saboda ba Bafulatani ba ne, ba kuma ƙabilarta ba ne. Ni ina ganin cewa tunda addini bai hana auratayya ba kamar yanda yake a cikin Musulunci, ba laifi ba ne idan an aura wa Bafulatani Bahaushe, kamar yanda wasu suke kira da Hausa Fulani. In dai har wannan al'amarin ba wai wani al'amari ne na daban ba, to ina ganin auren Bafulatani da Bahaushe ba laifi ba ne matuƙar suna son juna, musamman ma da muke ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya. Ga shi dai iyayenta suna yunƙuri na kashe shi wannan bawan Allah akan kawai soyayya, shi kuma ya kasa jurewa. Kullum burinsa ya ga ya yi ido biyu da ita, duk da cewa yarinya tana tausaya masa, amma su kuma iyayenta wani suke so su bashi. Duk da dai su ma suna da nasu dalilin na ganin cewa ya fito daga gida mai martaba, wato gidan sarauta. Shin su gidan sarauta me yasa ba sa so ɗansu ya auri talaka? Bayan talakan nan shi ma mutum ne kamar kowa, kuma talakan nan ba don Allah baya son sa ba ne ya bar shi a talauci. Kuma a kwana a tashi shi ma fa zai iya zama wani babban attajiri ko kuma babban mutum wanda zai ba da mamaki. Ina ganin idan har an gamsu da tarbiyya da addinin mutum, bai kamata a ce an hana shi aure ba. Idan har an gamsu da yadda mutum yake gudanar da mu'amalarsa da jama'a, ba shi da wani tabo da zai iya ɓata rayuwar wani, to ya kamata idan har suna son juna a aura musu junansu. A ƙarshe dai muna buƙata da fatan cewa wannan Bafulatana ta zama matar wannan jarumi ɗan gado, domin me? Muna ganin shi kaɗai ne zai samu ya samu sa'ida. Sannan su ma iyayensa sarakai su yi haƙuri su sassauta irin matakin da suka ɗauka don ganin cewa wannan ɗa nasu ya auri wannan Bafulatana. Mu dai ku zauna tare da ni da ku mu ci gaba da kallon wannan shiri.
Amma ba ka ganin Kamar wannan tafiyar taka caca ce? Wai kana da ma hujja wacce idan ka je gare ta za ta amince da soyayyarka?
Ni ke da hujja mai ƙarfi. Hujjata ita ce addu'an da nake yi ba dare ba rana. Na kuma tabbata wanda nake addu'a a gare shi zai biya min buƙata.
Asalin sunana Rabi. A gabana aka yanka mahaifiyata, aka yanka mahaifina da sauran 'yan uwana. Daga baya bayan wasu shekaru na yi aure, da ni da matata muka haifi 'ya'ya uku. Wata rana ta kwashe 'ya'yan ta gudu. Yanzu haka da ka gani na fito ne ina neman ta.
Ashe kai ma kenan mace ce ta fito da kai kenan kai.
Ba ita na fito nema ba. Na fito ne idan na ganta ko magana ba zan yi mata ba. Zan kwashe ‘ya'yana ne na wuce na yi tafiyata.
Allah ya kyauta. Yanzu barin tashi in yi gaba.
Amma da za ka yarda da shawarata, me zai hana ka koma gida gaban iyayenka?
Na gode ƙwarai da gaske da wannan shawarar da ka bani. Insha Allah kuma zan koma gaban iyayena. Amma fa sai ranar da aka ɗaura min aure da Boɗo.
Saurayi, idan kai nan gaba kaɗan, akwai wata rigar Fulani. Wataƙila idan ka je wajensu, za ka samu labarinta. Ni na yi na.
Na gode ƙwarai da gaske. Na ji daɗin wannan labarin da ka ba. Domin duk inda aka bani labarin Fulani, nakan ji sanyi a cikin raina.
Ni na yi na.
Na gode ƙwarai da gaske, kuma na ji daɗin wannan labarin. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Allah dai ya sa lafiyar ka kalau.
Lafiya ƙalau wallahi.
Ba mahaukaci ba ne kai ba kuwa?
Ban taɓa hauka ba.
Ko dai sabon warka ne?
Da hankali na wallahi.
To in har ba mahaukaci ba ne ba, to lallai kam kana buƙatar taimako.
Ƙwarai da gaske taimako nake nema. Taimako nake nema sosai, kuma taimakon da nake nema amsar tambaya ce.
To mu ƙarasa gida ma. Sannu. Na gane wanda kake tambaya. Arɗo Muhammad ke. Mun san juna, mun zauna da su riga guda can Kamaru. Wato yadda ka siffata ‘yarsa mai tausayin dabbobi, ai kowa ka gayawa zai gane ta, zai san shi kake nema.
Ƙwarai da gaske su ne. Sun baro can yamma wani gari sunan garin Kabawa. Yau sati 2 kenan.
Allah sarki. To yanzu saurayi, me yasa kake neman su kai kuwa? Naga kuma kai ba irin mu ba, ba kalar mu ba ne kai.
Eh, dukiyar su ce a hannuna. Shi ne nake neman su in ba su kada in mutu da hakkinsu.
Allah sarki. To gashi kuma yau ba su wuce ta nan ba. Su wuce ta nan ba. To amma akwai wata dubara da zan baka. Mu muke amfani da ita wurin muna neman ƴan uwanmu, mu kaɗai muka santa. To amma tunda na ga kana da hankali, na yaba da hankalinka, to zan baka ita.
Amma amana ce. Ka riƙe muna amana, kar ka gaya wa kowa. Ka ji ko?
To na gode ƙwarai da gaske. Amma gwamma ka taimaka ka gaya min tun yanzu. Saboda ban da tabbacin zan kai gobe ko kuma anjima. Ba na so in mutu da hakkin mutane.
Malam, ina daga cikin sharaɗin hanya da zan baka, dole sai ka kwana sannan za ka samu wannan abu da nake so in gaya maka. Don amana ce, mu kaɗai muka santa, muna amfani da shi ne lokacin da muke neman 'yan uwanmu, kuma in na gaya maka ma amana ce, ba na so ka faɗa wa kowa. Wannan sirri ne, sirrinmu ne, mu ne muke amfani da shi wurin da muke neman 'yan uwanmu, muke amfani da wannan dabara tamu. Abun da za a yi kenan. Ga nono, ka san irin tsarabar tamu, ko za a ɗan abin nan a ɗan ƙara, shi ne abincin namu ai. Yawwa malam, iyakar rakiyar da zan maka ke. Saboda sai in ƙyale ka, sai dai ina ƙara jaddada maka kada ka manta da duk abubuwan da na faɗa maka, kuma ka tabbatar ka kiyaye. Saboda haka ina ƙara jaddada maka wannan sirrin da na gaya maka, kar ka faɗa wa kowa, domin al'ada ce da ta yaɗu a cikinmu mu Fulani, mu kaɗai muka santa. To madalla, madalla. Ka kira ni Ja'o na mallame abun mamaki. To madalla, to madalla, madalla. To Allah ya kiyaye. Sauka lafiya, sauka lafiya. A gai mun da arɗo in an je. Eh.
Godo? Godo?
Taban ɗo. Aha. Isma'il.
Na'am, ni ne.
Kin sake biyo mu? Mun bari wuri da kasa an kona shi. Ba bayin nan. Kin gashi? Isma'il ya sake biyo mu ko? Inda muka yi sabon wuri mun zo mun zauna, shi ne ka sake biyo mu? Shi ke da dai kana magana. Yau za ka.
Ki gudu fa. Sai ne wajen ɗaukowa, ki gudu.
Ni fa da fito ne dama ko in ganki ko in mutu wajen neman ki.
Ki gudu.
Kar ka bari malam ta dawo ta same ka anan. Ka tafi gidanku, ba mu son tasin hankali. Do Allah do Annabi ka rufa mana asiri.
Yana guri, yana guri ko?
Babu inda
Kar ka kase dan mutane. Kar ka bari haki rai ya rataya a wuyanka malam. Sarauta ba za ta baka ba, har a gurin Allah kana da laifi.
Ya kona mana wuri kuma ya biyo mu anan? Kina shi ina da laifi?
Sarauta ba za ta bar mu ba malam. Sarki zai tura dogarawansa su ci mutunci.
To, Bari ki shi.
Ka rabu da su.
Saboda bala'i wanda kana shafa. Mun je mun shirya da jaku. Aisa shi ne ya aure Baɗo. Gobe da safe za a ɗaura.
Za a ɗaura mata aure?
Da safe kuwa.
Suma. Ta suma.
To da za ka kashe shi ne ya suma wani abu ne?
Malam, ta suma. Haki rai zai rataya a wuyanka malam, mun siga uku.
Buɗe ki ƙyale shi mana, ki ba shi mana, na ruwanki da shi.
Ayya baffa, ayya baffa, na in laifi mako.
Aha, mu ne masu laifi ba.
He, da na same ki sosai ɗazu, wallahi bari in da na kashe ki, na bubuge ki, an ɗauke ki, an kashe ki can garin babanku. Eh? Allah na ta mana gida, an ƙona mana kaya, an yi mana komai, ka ci kake biyo mu ana.
Kai yaro, kaga ka tattara ya naka ya naka ki can gidanku tun dare bai yi maka ba, ka bar mana rugar mu. Kaga wannan yarinya har abada babu kai babu auren batu. Ka ji na gaya maka ka tattara ya naka ya naka, ba mu son tashin hankali a wannan rigar tamu. Ka bar mu mu zauna lafiya da yarinyar mu. Tun wuri ka kama hanyar ka ka tafi ka bar mana rigar mu.
Ba ni na ɗaura wa kaina soyayyar ki ba. Allah ne ɗaura. Na tabbata za ki ci gaba da rayuwa idan har kika yi aure. Amma ina mai tabbatar miki da zarar na bar nan to na tabbata mutuwa zan.
To mutuwanki ya zo. Mutuwanki ya zo kenan. Za ki mutu kuwa yanzu. In dai sai kin sami shi, wallahi sai kin mutu.
Baba, wata ba za ta bari in mutu. Na san tana da tausayi. Duniya ta yi shaidan Barɗo mai tausayi ce. Tana tausayin dabba ma. Balantana ɗan uwanta, masoyinta. Ta so a ce ya mutu ta sanadiyarta.
Ina so ki sani, Ismail. Ba na son ka. Zan auri wanda ba na son shi ba. Iyayena ko kara suka ketara, suka ce kar in ketara ba zan ketara shi ba. Ke ma ki je ki bi maganar iyayenki.
Shi kenan Barɗo. Zan tafi. Amma ina so kada ki manta da kada ki manta cewa akwai wanda ya taɓa yin wanda kika taɓa yin ajali ta sanadiyar soyayya. Kada ki manta da wanda babu mahalukin da ya taɓa sake son ki kamar yadda ya so.
Wuce ki bar mana gida. Ki bar mana gida, ban so ki.
Tana so na ba. Tabbata ba tana so.
Ki gado rashin kunya ko? Wannan in na tsaya da na ɗan jima kaɗan.
Kar haƙi rai ya hau kanka malam. Yaran maraya haka.
Oh, oh. Ismail, kai ne nan a nan kwanshe cikin dare? Kai, na san ba fashe kake yi ba, tunda baka isa ke ba shi a cikin wannan tsananin sanyi da ake yi a wannan wuri ba.
Dan Allah da Annabi baba kai haƙuri kada ka kore ni. In na zaɓi in zauna a nan duk wuya ba zan taɓa iya barin nan gurin ba.
Ha! To, ko kin shi haka nan mu ai mun sani ko wane ne kai ko? Eh? Mun yi magana na an yi shi an yi an yi, amma ka zo ki shigin nan kuma ka zo ka kwanta ko ka mutu kuma gobe da safe wani rigima kuma ya so sabo kuma ko? Eh? Haba Isma'ila. Ki rinka jin magana da muke faɗa maki. Ki san matsayin ki fa. Eh? Ko gobe aka she ka yi sarki shi ya yi daidai fa ko?
Baba, ba ni da wani matsayi face mutum kamar kowa wanda zai tashi ranar gobe kiyama ba da tufafi ba. Baba, ba na buƙatan wata sarauta. Sarautan gari ɗaya nake da buƙata. Shi ne birnin zuciyar Borno. Duk lokacin da na samu wannan ba ni da buƙatan wata sarauta.
To, mu duka wannan dai ba shi ne ba. Zaman ki a nan zai zama mana ba daɗi. Yanzu ki tashi kawai mu tafi ki shiga rumfa bukkana. In kin shiga bukkana mu kwana a nan gurin. Muna tare mu kwana. Eh, bukkana. Eh. Shi. Eh. Sai mu kwana ka kwana a cikin mu.
Bukka nawa. Eh, amma fa bai magana. Aradu, bari in giya mai. Kake ga cewa mun je ka kwana a bukka na, mun kwana tare, ka ɗauka ko magana waɗo babu. Waɗo gobe da safe za a ɗaura. In je dai kana shi. Insha Allah dai ba wani iko. Ehe, da safe sai ka tafiyanki. Mu gaban mu a ɗaura aure. Salamu alaikum. Eh. Yawwa. Isma'ila, ki yi haƙuri ki kwanta a nan ke ko? Kwanta a nan. Kin ji ko? Akwai bargo ki rufe saboda sanyi ko? Ya gode ƙwarai. To, ba saurin na gode ba ko? Da sassafe, da sassafe ni zan raka ki. Sai kin tafi kin bar, sai na tura ki shan ina hangen gari. Sannan ke koma wurin ku. Shikenan, ka ki kara zuwa, kin ji ko? Na gode. Kar ki bi ta nan in dare yayi saboda akwai kwai na zai safe. Zan aje miki buta daga waje ko? Wallahi na fita ga inda na saba ina ta duba shanu, ina ta duba shanu. Sai na gan shi a kunshe. Saboda barayi nake ta haskawa nake dubawa ko majacaki. Wallahi na ɗauka ko ya mutu ma. Na ɗan zungure shi da sanda, na zungure shi da sanda ya tashi firgici. Ga sanyi ga wuri mara kyau.
Wato malam, ni ban taɓa jin mutumin da bai damu da rayuwansu kaman na wani ba haka. Baya tsoron ya mutu saboda kawai wani abu da yake so.
Amma duk abin da zai yi sai dai ya yi. Aradu sai dai ya yi. Ko me zai yi sai dai ya yi. Domin ni kan ba zan fasa aurar da Baɗo a wannan lokaci da na faɗi. Na raba goro ko ina. Ko ina sun san magana ɗan gidan Jobi da shi za a yi aure.
Baɗo? Ke kuma kukan mai kike yi?
Isma'ila yana tsananin sona, inna.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam. Bado? Yaushe kika ga zama mara kunya haka?
Sake maimaitawa mana.
Ina tausayinta, Baffa. Na tabbata idan aka yi auren nan, to zai iya mutuwa.
Ya mutu. Ya daɗe bai mutu. Ko dole ne? Ha? Hai.
Ba za ka so mutuwar shi ba, Baffa. Na san halinka. Duk mutumin da yake da kirki ba za ka so ya cutu ba. Ki tausaya mashi. Tunda har kika ɗauko shi, kika kawo shi cikin bukanki, ka lulluɓe shi da mayafinka.
Ai na faɗa mashi duk abin da na yi mashi, duk abin da na yi mashi, wallahi ba zai hana ɗaura auren ki ba. Amma fitin tausayi ai na yi. Shi yasa da tare da shi ko?
Baffa, don Allah ka taimaka ka ɗaga auren nan, Baffa.
To in kuma ba haka ba fa?
Na fara ji yadda shi ma yake ji a kaina. Ina son shi. Ina ganin idan har aka yi auren nan, Baffa, za a iya mutuwa biyu.
Kina
Ni in mutu, ita ma ta mutu.
Kina nufin ke ma mutuwa za ki?
Allah taimaki sarki. Muna farin ciki da ka samu ka fito ka zauna da mu a fada a yau. A madadin al'ummar Kabawa, dukkan muna taya ka addu'a Allah ya dawo da ɗanka lafiya.
Gaishe ka dan majalisar sarki.
Alhamdulillah.
Waziri.
Allah baka nasara.
An samu labarin ganin Ismail?
Har yanzu dai ranka daɗe. Amma na tashi wasu dawaki sun nufi gabas, wasu daga cikinsu kuma sun yi kudu.
Gaishe ka waziri.
Waziri.
Allah ja zamananka.
Tsananta nema shine wani abu, sannan kuma a tsananta addu'a. Ba don komai ba, wannan gari na Kabawa, mahaifin kakana shi ya sari garin nan. Saboda haka daular mulkin garin nan a halin yanzu ba wanda nake duba a idansa irin Yarima. Da zaran an ce babu Yarima, kaga wannan masarauta ta shiga wani hali, ta shiga cikin wani haɗari. Saboda haka a taya mu da addu'a, a faɗa a masallatai a ta addu'a. Ubangiji Allah ya dawo mana da Yarima gida. Bayan wannan, duk mutumin da ya zo mana da bayanin ya ga Ismail, ko kuma aka kawo mana Ismail a nan, to mangala 10 ta jakai ba za ta kwashe kayayyaki na kyauta da zan masa.
Allah ya ƙara maka lafiya. Allah shi ƙara maka lafiya.
Bayan wannan, za mu martaba shi mai masa wata muhimmiyar kyauta a wannan masarauta, domin shi ma a ci gaba da damawa da shi. Waziri,
Allah shi ƙara maka lafiya.
Daga yau ba zan sake fitowa ba, sai an zo man da bayanin an ga Ismail kuma an kawo mashi a cikin gidana.
Ta kintsi da kyau.
Khadija.
Na ce an jiwo min labarin ɗan nawa? Ni dai.
Khadija, labarin dai da nake samu kullum a fada ana gaya min, to shine ma yau aka sake gaya min nan. Ba wata magana ingantacciya.
Ranka daɗe, ko sun kashe shi ne? Na san yaron nan baya nisan kiwo. Duk iyakacin inda zai je bai wuce 'yan dazuzzukan nan na ƙauyen nan namu ba.
Khadija, ni ba ma wannan ba. Abin da nake tsoro, ni ko fulanin nan ne suka yi ma Ismail kuciya, ya tafi ya bar garin nan ya gudu ya bar mu. Ni abin da nake jin tsoro kenan. Amma har yanzu jikina na bani cewa Ismail yana raye bai mutu ba. Kuma in Allah ya da za mu sake sa shi a ido. Bai mutu ba, zai dawo.
Allah idan ya dawo, a bar shi ya aiwatar da abin da yake so ya yi.
Ya kike irin wannan magana? Ni fa ina nan akan bakana Khadija. In dai ina raye, jini na ba zai taɓa auren ƴar talaka ba. Ban canza ba, kuma ba zan canza ba.
Yanzu lokaci ya yi na da ka sauka daga kujerar naƙin nan na.
Khadija, ina so ki gane wani abu guda ɗaya. In Allah ya yarda, zan duƙufa in ta roƙon Allah, ba ji ba gani ba dare ba rana, kuma zan sa bayan Allah a taimaka min da roƙon Allah. Allah ya taimake mu yaron nan ya manta da ƴar fulanin nan. Domin ita ce ta saka shi cikin wannan wahala. Mu ma ta saka mu a cikin wannan, saboda haka ba zan taɓa janyewa. Ina nan akan.
Assalamu alaikum. Ina. A kai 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 kai. Zauna. Dama a wurin ka. Yawwa. To, na kai.
Wai da zan ɗan baka guri ne.
Eh, wurin ka dama na zo.
Dama wai so nake in yi nesa gidan saboda ba na son ganin
Wai ka Isma'ila da kika kwana a nan shiki. Wani abu kai?
Salloli ne nan da kuma cikin dare.
Ke kashe me?
Kada Allah ya sa a ɗaura auren ba.
Oh. To, ai abin ya yi kamar yadda kin yi addu'a. Tunda kin gani auren Boɗo an fasa shi.
Alhamdulillah.
An fasa shi. Tun da haka na fita nan kurkusa nan duk mutanen da na haɗa su zo ɗaura aure na she su yi haƙuri, akwai wani abu ne ya taso. Shine suka zauna musu. In ji yadda aka yi. Eh, ai magana soyayyan ku da kai da Biɗo abu ya yi yawa. Allah ne ya kawo shi kawai. Abin da ke shushiyan shi yana jushiyan shi. Yana jushiyan wannan, yana jushiyan wannan, duka ya zama ɗaya ko?
Baba, kana nufin tana so na?
Aha.
Kwarai kuwa.
Ba inda ka ji a bakin mu inda.
Gaskiya ne. Mun duba ne, mun ga cewa kuna son junanku. Kuma kai ba kai mana laifi ba. Sai muka yanke hukunci. Barku da juna.
Kin ji ko? To saboda haka ne abin da muke magana kawai. Ko, na son ki, ni ina son ki, ma ina na son ki. Eh, ki zaman ki a nan kawai. Har a gama shirya abin da za a yi kawai a ɗaura aure da ke da. Abin da muke so ke. Ko ya kika gani? Eh. A'a, kake gani kina murna ki ko shikenan. Ko mun so muna so mu baki shi, mun yi ba mu ne masu baki shi. Iyayenki su ne abin da zai kawo.
Na yarda, na yarda wallahi. Yanzu ina Buɗin take?
Ka ganta can wahaka bishiya. Ga ta can.
Ina shan Buɗo.
Wataƙila ita ma kuka take yi a wurin.
Zan iya zuwa ganta?
To na hana ki? Na hana ki ne? O ma inna.
Na'am.
Kin gani ko? Sai za mu daka wannan ko zai kai mu lahira.
Hakan da kai malam, ka yi hali gwara da kai du mai son naka, malam kai ma ka so su.
Hai.
Yaron.
Kin kyauta kai ya samu Eh, ya samu rigan wahala.
Ka gan su san har da gudu
Waddo. Waddo. Wai da gaske ne kina so na? Da gaske ne kin amince da soyayyata? Idan har da gaske ne to don Allah kada ki bani amsa. Saboda zan iya mutuwa da farin ciki.
Ina son ki Ismail. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba. Shi isa na hana duk wani saurayi shiga cikin zuciyata. Na buɗe miki ƙofofin cikin zuciyata. Ki shiga ta inda kike so.
Idan har da gaske kin amince da soyayyata, to dan Allah ki ƙudiri a cikin zuciyarki babu abin da zai raba ni da ke duk
Ni ma ina tare da ke. Ba zan taɓa rabuwa da ke ba har abada. Ki goge hawayenki Ismail.
Ƙyale su su zuba ba. Ba na jin komai, ba na jin zafin su. Sanyi ma nake ji akan fata. Hawayen soyayya ba a hana su zuba ba.
Waziri, ka ga yadda Allah ya dani. Ko zan sake sa Ismaila a ido? Ko kuma ba zan sake ganin shi ba?
Ya ƙara kai kuma. Da Allah za ka ƙara saka.
To, Waziri, ka gani dai da idanka irin yadda kullum zuciyata ke ta bugawa. To, ba na zaton zan tashi.
Babu wanda ya san wanda lokacinsa sai Allah. Kana nan tare da mu.
Waziri. Waziri kenan. Waziri. Babu sabon labari?
Ranka ka daina tambayar wannan labarin. Duk lokacin da aka kai shi, ka ci albishir.
Yanzu shi kenan, kin ga kin zama 'yan ruganmu, kin dawo nan kina zaune da mu.
Ai ke ce sanadi, albarkacin ki nake ci. Amma wai me amfanin sanda a gurin ki idan za ki tafi?
Ismail kenan. To, ni ma ban sani ba. Amma dai wasu suna riƙewa don duka. To ni kuma dai ina riƙewa saboda dai na saba.
Amma da gaske ne baki taɓa dukan dabba ba?
Ban taɓa ɗaga sauro in ce zan daki dabba ba. Amma kuma kaga sun fi jin magana na fiye da na su babba. Duk inda na ce su yi, nan suke yi. In na ce kar su yi, ba za su yi ba.
Wata na daɗe ina so in miki wata tambaya.
To, ki tambaye ni. Allah ya sa na san ansar da zan baki.
Menene ma'anar sunanki waɗannan?
To, da Larabci Jamila, da Hausa Kaɗo suna cewa kyakkyawa, kyakkyawa.
Wato babu babban maƙaryaci irin mutumin da zai ce sunan bai dace da ke ba. Tabbas kin dace ma.
Ayya Ismail. Kana burge ni.
Waziri.
Allah shi taimaki sarki.
Ka shigo ma haka buja buja. Babu sallama. Ba haka ka saba ba.
Allah shi taimaki sarki. Ina tafa da daddaɗan labari da albashir.
Waziri, wanda yake cikin wannan yanayi, ni yanzu albishir guda biyu ne nake so in ci. Amma ban da su bani son wani abu ɗaya. Albishir ɗin aljanna wanda an rufe faɗarsa a duniya tun da ba wahayi yanzu. Sai kuma gudan a ce an ga ɗana Ismail. Shi ne ɗaya kawai ba.
Ai ka samu guda ɗaya ranka ya daɗe. Domin ɗaya daga cikin mutanen da muka tura ya ciyo mana labarin Ismail ya gan shi. Allah shi taimaki sarki.
Waziri.
Ranka ya daɗe.
Da gaske kake yi?
Allah shi taimaki sarki. Ai ga magana a baki mai tabu daɗi gashi.
Ya aka yi mana?
Allah ya taimake ka, ina kan hanya ta dawowa na fidda rai da ganin Yarima. Allah ya taimake ka. Can ina cikin tokar daji ina tafi. Allah ya taimake ka sai na ga hangi Yarima suna zaune shi da wata bafulatana. Allah ya taimake ka.
Yarima kuma da bafulatana?
Ƙwarai kuwa ranka ya daɗe.
A daji? Waziri.
Allah shi taimaki sarki.
Ka san abin da nake so da kai?
A'a ranka ya daɗe.
Haɗa tawaga. Maza do Allah a yi sauƙi. Ku tafi tare da shi wannan da ya gan shi. Ka tabbata da ka gan shi ba? To ku je.
Allah sarki.
A dawo min da shi maza maza a kawo min shi. Ni ɗin ma dan jikina ne ba ƙarfi ba na iyawa. Da da ni za a hau dawaki dokin nan a tafi. Ku je maza a haɗa mutane a je a zo da shi. Wannan labari ya yi min daɗi. Waziri.
Allah ya taimaki sarki.
Allah a maida. Ka dai ji abin da na faɗa maka.
Na ji ranka.
Kai. Akwai wajen aje kayan jaki 10 a gidanka?
Allah ya taimake ka akwai.
To, aje a loda jakuna guda 10 a kai masa a gidansa. Kaya.
An gama ranka.
Eh, Do Allah kafin ku tafi.
An gama.
Ka tabbatar mana da ba mafarki nake yi maganar nan gaskiya ce ake yi.
Allah shi taimaki sarki ba mafarki kake ba.
Cire min hula ta ka shafa kai na aiki.
Na ji daɗi. Waziri kai ne? Ai, abu ya yi daɗi.
Yaya ka samu sauƙi ne haka? Na ganka da kai kake tashi.
Khadija.
Na'am.
Rashin lafiya daga Allah take zuwa.
Haka ne haka.
Kuma sauƙi daga Allah yake zuwa.
Haka ne.
Alhamdulillahi. Khadija. An ga.
Eh?
Eh. An ga Isma'il.
An ga Isma'ila?
Gan shi.
Ina aka gan shi?
Waziri ya zo min da wanda ya gan shi. To, na ce waziri a haɗa tawaga. Waziri ne zai jagoranci tawaga. A je a zo man da su. Su biyu ne da shi da yarinyar ma.
To.
Na ce duk a kawo min su.
Allah mun gode maka.
Kin gode ma Allah ko na gode ma Allah?
To mun gode wa Allah gaba ɗaya. Mun gode wa Alhamdulillah, alhamdulillah Allah mun gode maka.
Allah. Mun gode wa Allah. Barkamu da arziki.
Ka dai.
Barkamu da arziki.
Barkamu.
To. Dattijo umarnin sarki muke fa.
Ismail. Bismillah zo. Ki zo na ce.
An gaishe ka yi.
Ya taimaki ɗan sarki.
Gaishe ka Yarima.
To abin da ya sa sun zo suna da yawa. Sun shigo a doki. Ta ce to don Allah don annabi su tsaya mana akan nan kada su shigo mana cikin shanu. Shi ne ya ce to amma abin da ya kawo shi sarki ne ya ce kaje baban ki.
Gaskiya ne.
Magana. To idan kun yi magana ka gama shikenan. Allah na ce za ka zo. Ka gani abin da ya sa na shekaye mu mun sani inda kai. Kai ma ka sani inda muke. Ho! Ha?
Haka ne. Haka ne.
Amsa kiran sarki.
Gaishe ka Yarima. Gaishe ka Yarima. Wani abu ke da tudu.
Alhamdulillah. Ismail. Kyauta. Alhamdulillah. Yau mun ji daɗi muna tare da farin ciki. Mu tsona wurin in ji ka. In ɗan ji ƙanshin ka in shafa ka. Zo Yarima. Matso Yarima. Allahu akbar. Yarima. Ina ka je ka guje mu. Saboda Allah. Babu daɗi irin wannan kaji. Yawwa, ka saki jikinka ka zauna tare da mu.
Allah mun gode maka. Da Allah ya nufe ka da dawowa cikin lokaci. Ai da har sai ka dawo ka zo ka tarar da kabarurrukan mu. Da mun fito.
Khadija, yau wannan daɗi da me ya kama?
Babu.
Kai ki ji dan Allah ba.
Ai za mu yanka mai ɗan akuya.
Wa. Ai ya wuce wannan.
Ya haƙuri.
Ai ya wuce wannan.
Ba na son tsinuwar ku. Ba na fata Allah ya nuna min ranar da zan ci karo da ita. Ba zan sake koma gurin mutanen nan. Sai dai idan ku ne kuka umarce ni da na koma.
Allahu akbar. Ki ji dan Allah. To wannan daɗi da me ya kama?
Babu.
Ki ji sowa wajen ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah na.
Ismail. Ismail.
Allah ya taimake ka. Ɗanka da lokaci yayi za mu auna yawan ɓarnar da wannan abu ke ta. Ni sosai mu auna. Ruwan da suke ci.
Waziri. Tun da yaron nan ya faɗi, kwance yake, ba ci ba sha, banda hawaye ba abin da ke zuba. Ina mafita?
Ranka daɗe, kawai a amince masa.
Bari wannan magana. Bari. Jini na ya auri talaka ba. Talakai? Kar in ƙara jin wannan magana a bakinka. Haba. Ka daina wannan magana.
Allah ya taimake ka. Hakan kaɗai shi ne mafita.
Har idan ba a yi hakan ba ana tare fa da matsala.
Haka ne. Ko da ya aure ta, jininsa za ta ko ba za ta taɓa canza wa suna daga jika ba. Sannan ɗan sunna ne kamar kowa. Ina ganin ba wani abu ba ne idan har aka kwatanta hakan da mutuwar Ismail.
Kai! Bari, bari. Kar ka sake kawo mun maganar mutuwa a kan sama Ismail. Wannan magana ahir ta fita a bakinka.
Allah
Abin da nake so. Waziri. Abin da nake so ba, ka haɗa tawaga ta mutum 5 a je wajen fulanin nan a nema masa auren wannan yarinya.
A ƙarshe dai gumu ta yi gumu, ɗan sarki zai auri Bafulatana. Burin ɗan sarki zai cika. Shin shi kuma a can ɓangaren shin za su yadda su aura masa a halin da ake ciki, duk da cewa su ma sun fuskanci wulaƙanci da tozartarwa a gurin iyayen wannan ɗan sarki? Tabbas ina jin cewa za a yi wannan aure. Muna musu kuma fatan alkhairi da samun zuri'a ɗayyiba. Ku ci gaba da biyo mu a wannan tasha tamu don samun fina-finai masu ƙayatarwa da shirye-shirye masu faɗakarwa. Mun gode.
Ɗan sarki an gama. Allah ya saka shi fa alkhairi.
Tafi dai ka shano san. Sha.
A alhamdulillah. Mun same ka lafiya? Wato sarki yana buƙatar ɗaura auren da gaggawa. Don haka muka zo da wuri don mu isar maka da wannan albishir.
O'o. Albishir kuma?
Eh.
Ai kayi kamar na ji ka jagwalgwala magana.
Kan yana so a ɗaura auren ne da sauri.
To kuma ana so a yi mana albishir. Abu mai kyau, wani abu kenan na samu, wani ma abu kenan aka samu ko? Ha? To za a she mana albishir, in albishir ɗin ne shi ma ku yi mashi albishir mana. Magana aure ne fa. Yanda kowa fa yake son dangin shi, mu ma fa muna son namu. Ko? Yaya za a she mana haka? Wato shi mutum ko? Mu muna ruga ba mutum ba ko? Kai. Abin da nake so ka sani, ban she ba za a yi ba, kuma ban she za a yi. Amma lallai ku she sarki ya zo da kanshi, ya shigo ruga, mu gan shi saboda akwai magana nake so mu yi da shi. Eh, Eh.
Arɗo. Iya bakin ka fa, sarki ne fa.
Amma yaya za ka ce har ka buƙaci sarki ya zo cikin wannan dajin neman aure bayan yana da hadamai da wakilai?
Sosai, sosai, ya ba mutum ba ba, ina cikin roga, kunga ba dole ba fa, ya zaman shi, ya zaman shi, amma lallai aure ba zai ba. Ku gaya mashi ku ce ni ne na she ya nuna roga, don mu gan shi, ya gani in gan shi, za mu yi magana ne da shi. In ya kama fashe yana soya, in baya so ya riƙe, shi ya riƙe yaro na mana. Ba dai kun sha fura, kun sha fura ya yi mako ko?
Harɗo, ya iya bakin ka fa.
To.
Sarki ya wuce wasa.
To.
Kana ji da kyau?
Eh. Anan kake ko? Ka zo rigan mu ko? Allah ba ku haƙuri, ku sauka lafiya, ba ni ne na zo. A'a.
Yake yi. Ƙarya ne, ƙarya yake yi. Ka gani ko? Ka gani waziri? Ai abin da nake faɗa kenan, talaka. An iya shegen talaka. To wato kenan ni yake so sai na taka na je sannan ya saurare ni. Ka gani ko? Ka ga sharrin talaka ko? Kun fara ganin magana ta ko?
Subhanallahi. Ranka daɗe, ya kamata a yi wani abu ba. Ismail yana gab da mutuwa.
Ina ba za ka mutu ba. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri waziri. Ka sa abin da ke so da kai? A je a duba, a gayyato man duk masu magani na nan ƙasar gabaki ɗaya. Ba mu ba, ko da aljanu suke aiki, a kawo masu su zo su duba bawan Allah nan, hankali na ya kwanta, ya samu lafiya ya tashi, duk wanda za a yi sai a yi.
Ran sarki ya daɗe. Hakan fa ba za ta yi ba. Ba wani wanda zai iya wannan magani sai wannan yarinyar Bafulatana. Ita ɗin kanta ma sai an yi gaggawa. Wannan shine mafitar, ranka daɗe.
Waziri, A shirya mahaya guda 50 da makamai, a je a ɗauko man yarinya na a kawo mai ita na a sato ta a kawo ta.
Ran sarki. Allah shi taimaki sarki. Yarima, duk abin da za a yi ta da hankali iyayen wannan yarinya da wannan yarinya, ba abin da zai sai dai ƙara harzuka shi.
Ismail. To, waziri,
Allah shi taimaki sarki.
Menene abin yi yanzu? Ka san abin da za a yi yanzu? A je a samu dawakai masu sauri yadda ya kamata, sai mu je mu same su a riga.
Sarki da an gama.
Ismail.
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Zuciya na yayi fari, zuciya na yayi fari, kuma mun gode wa Allah. Yau ga ka a cikin ruga, sarki ka zo. Oh, duniya kenan, sarki. Shi mutum ya sani cewa Allah shi ne sarki, shi ne guda ɗaya. Allah shi ne yake ba mutum, da ni da kai duka ɗaya ne wurin Allah. Kowa haka ne an haife shi ba shi da komai a duniya ne aka ya samu kuɗi, ya samu sarauta, ya samu komai da komai. To shi ne yanzu kin nuna mana cewa eh, ke ma kin san haka tunda kin tako har kin zo a nan ranganmu cikin bukkanmu, sarki.
Ya kamata ka san da wa kake magana.
Waziri.
Ran sarki daɗe.
A'a. Ha? Ba, sarki ne yake zaune a wurina ko?
Ka ƙyale ka shu ka bari.
Wallahi kana shi magana na yana yi ɗashi yana ɗashi, wallahi ba na kira sarki da don da shi mashi mutum shi ba. Ina yi mashi nasiha ya ƙara kusan shi gurin Allah Ubangijin shi. Shi ne kaɗai.
Hardo.
Sarki, ranka shi
Kan maganganun da kake yi, ina so ka gane wani abu guda ɗaya. Duk waɗannan maganganun da suke yi ba za su samu wurin zama cikin kunnuwana ko ƙwaƙwalwata ba. Ni tunanina yana can wurin ɗana da yake kwance rai a hannun Allah. Shi ne babbar damuwata.
To?
Hardo, ina so ka yi min abu ɗaya. Ka bani auren ‘yarka, in ba wa ɗana, domin ya dawo cikin hayyacinsa.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.